أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu ta Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, Talib Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Idan dai ba manta ba, a darasinmu da ya gabata mun fara karatunmu ne cikin fasali da ke yin bayani akan abin da ya shafi sallah ta kasaru. To yau insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, daga shafi na 128 kenan, a inda malam yake cewa arrabi'u, sharaɗi na huɗu daga cikin sharuɗan yin ƙasaro a halin tafiya shine ibahatu safari, halaccin tafiya. Tafiyar taka ko tafiyar taku ya kasance tafiya ne halattacciya. Falmusafiru lillahawi, wanda zai yi tafiya misali don yin wasa, kasaidi misali kamar wanda zai tafi farauta, min gairi hajatin, tafiya da abunan farauta da ba don buƙata ba, farauta da za a je don saboda nuna wani bajinta da ƙwari da wasu abubuwa makamantan wannan, ba zai yi kasaro ba. Wal'asi, haka nan kuma da mai sabon Allah, bi safarihi, da wannan tafiyar tasan, shi ma ba zai yi kasaro ba. Shine sai malam ya ɗauko misalai guda biyu, ya ce kal'abiki, kamar gujajjen bawa, bawa da ya guje wa mai gidansa, ya gudu ya bar inda mai gidansa yake, shi ma ba zai yi kasaru ba. Wal'aqu, da kuma ɗan da ya guje wa iyayensa, ɗa ne da yake zaune tare da iyayensa sai ya guje musu saboda baya son yi musu hidima in ya zauna tare da su, shi yasa kawai sai ya gudu. To wannan yaro yana cikin sabon Allah, shi ma ba zai yi kasaru ba. Shine malam ya ce la yaqsuruna, ce waɗannan mutane guda uku ba za su yi kasaru ba. Na farko shine wato mai sabo, wato mai sabo da kuma na farko dai kai da wanda zai tafi farauta don nuna bajinta, da kuma wanda ya bawan da ya guje wa mai gidansa, da ɗan da ya guje wa iyayensa. To waɗannan mutane guda uku malam ya ce la yaqsuruna, ba za su yi kasaru ba. Wa amma mahalluhu, wurin yin kasarun, malam shine ya ce fa kullu salati ruba'iyya, dukkanin sallah da take da raka'a huɗu, misali kamar sallan azhar, la'asar, isha'i, waɗannan su ne salloli da suke da raka'a hurhuɗu. Adraka waqtaha, da ya iske lokacin su fi safari, a halin tafiya. Idan kana halin tafiya, sallar la'asar ta iske ka, ko sallar isha'i ta iske ka, ko sallar azhar ta iske ka, to shikenan sai kai kasaro idan an cika waɗancan sharruɗa da muka karanto su a baya. Malam ya ce fala ya kusuru subha, ba zai yi kasaro a sallan asubahi ba, walal magriba, ballantana sallan magariba. Kamar yadda a darasinmu da ya gabata na mana bayani, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani a cikin hadisi, yake cewa ita dai sallan asubahi Ana tsawaita karatun sura a ciki, saboda haka ba a yi mata kasaru. Sannan kuma sallar magariba ita wutiri ne na rana, saboda haka ita ma ba a yi mata kasaru. Wa yaqsurul fa'itata safari, haka nan kuma wato zai yi kasaro sallar da ta wuce shi a halin tafiya. Idan kana halin tafiya saboda wata larura sai salloli suka wuce ka, imma sallah ɗaya ne ko biyu ko uku ko wani abu makamancin haka, to idan ka zo duk a da zaka rama, zaka biya waɗannan salloli da suka shuɗe a halin tafiya, to zaka biya su ne kaman yadda zaka yi sallarka ta kasaro, tare da cewa yanzu kana nan a zaune ne a halin zaman gida. Shi ne malam yake sawa'un daidai ne, qadaha fi safari, zai rama wannan sallolin ne a halin tafiya, aw fil hadari, ko kuma yana zaune ne a cikin gida. Misali, a lokacin da zaka rama waɗannan salloli da suka wuce yayin tafiyarka, yau ka tashi zaka biya wannan sallar, to in ka tashi zaka rama, to zaka rama ne wato a matsayin sallah ta kasaro. Malam, musulunci gidan daɗi, musulunci gidan sauƙi. Kama yutimul hadariya, wato kaman yadda zai cika sallah ta zaman gida, allati tarattabat fi zimmatihi, wanda suka wuce shi wato a halin zaman fil hadari, a halin zaman gida, wasafari, da kuma halin wato na halin tafiya. Yanzu misali a gida sai aka samu waɗansu salloli suka wuce ka da baka yi su ba, to yanzu kana hali na tafiya, idan ka tashi zaka biya waɗannan salloli, ba za a ce ba to yanzu tunda kana hali na bulaguro ko halin tafiya zaka biya waɗannan salloli ne a matsayin ƙasaru. A'a, yadda ka ciyo bashin nan haka zaka biya. Musulunci gidan adalci. Wa yaqta'ul kasara, wato yakan yanke kasaru niyyatu iqamati arba'ati ayyami sihahin, wato yin niyyan zaman kwana 4 ingantattu bi mawdi'in, a wurin da ya tafi. Misali, idan mutum wato ya je da niyyan zai yi zama na kwana 4 a wannan gurin, to shikenan yana zuwa wannan garin, shikenan kasarunsa ya ƙare kenan, ya ci gaba da cika sallarsa, yanzu ya zamanto ɗan gari. Fa'idatun, wani amfani. Malam ya ce iktida'ul musafir bil mukimi, matafiyi yayi koyi da mazaunin gida, wa bil aksi, ko akasin wannan. Matafiyi in za a yi sallan azahar yayi koyi da mazaunin gida, ko kuma mazaunin gida yayi koyi da matafiyi in za a yi sallan azahar. Sahihun, malam ya ce hakan ɗin ya inganta, abu ne wanda yake mai kyau. Lakinnahu, amman yukrahu, an karhanta, wa ta'akkadul karahatu, an ƙarfafa wannan karhancin fi iktida'il musafir bil muqimi, matafiyi yayi koyi da mazaunin gida. Amma malam ya ce fa in iktada bihi, matafiyi idan yayi koyi da mazaunin gida, to lazimahu ittiba'uhu, yanzu ya zamanto wajibi gare shi shi matafiyin ya cika sallarsa tare da wannan mazaunin gidan. Akwai lokaci za ka ga wani lokacin sai ga mutane suna tafka wani irin kuskure, wai matafiyi ne zai zo yayi koyi, zai zo yayi koyi da mazaunin gida. Idan aka yi sallah raka'a biyu sai yayi tahiyya ya sallame. Wannan kuskure ne mai girman gaske. A matsayinka na matafiyi, idan ka kuskura ka zo ka bi mazaunin gida, to yanzu ya zame maka wajibi ne ku cika sallan nan tare da wannan mazaunin gidan. Yadda zai yi sallan azahar raka'a 4, to haka kai ma za ka yi sallan azahar raka'a 4. Yadda zai yi sallan la'asar raka'a 4, haka kai ma za ka yi sallan la'asar ɗin raka'a 4. Babu kada wata hujja, ba ka da wani dalili na cewa bari yanzu tunda kai yanzu an zanna an yi tahiya, bari ka yanke daga limaminka daga raka'a biyu ka zanna ka yi tahiya ka ce za ka yi sallama. Ba a yin wannan. Kai matafiyi idan kai koyi da mazaunin gida, to dolenka ne ka cika sallarka tare da wannan mazaunin. Idan kuma shi mazaunin gida Yayi koyi da matafiyi, to yanzu kowane ɗaya daga cikinsu, kamar yadda malam zai mana bayani yanzu, kowanne yana kan sunnarsa. Matafiyi ne ya zamanto limami, shikenan sallan azahar idan aka yi sallar raka'a biyu, in aka zauna aka yi tahiya aka ce assalamu alaikum, shikenan masu waɗanda suke mazaunin gida sai su miƙe su cikato sauran raka'ansu biyu. Shine malam ya ce wala i'adata alaihi, ba zai sake maimaita wannan sallar da yayi tare da mazaunin gida ba. Matafiyi idan yayi koyi da mazaunin gida, to ya zame masa wajibi yanzu su cika wannan sallar tare da wannan mazaunin gidan. Amma kuma malam ya ce ba zai sake maimaita wannan sallar ba. Wa in iktada al-muqimu bihi, wa in iktada al-muqimu bihi, mazaunin gida idan yayi koyi da matafiyi, to shine malam ya ce fa kullun ala sunnatihi, kowane ɗaya daga cikinsu yana kan sunnarsa. Fa yusalli al-musafiru fardahu, matafiyi zai sallaci farillarsa, farillarsa shine raka'a biyu. Fa iza sallama min raka'ataini, idan ya sallame daga raka'a ta biyun, atal muqimu bima baqiya min salatihi, shi mazaunin sai ya cikato da abin da ya saura daga sallarsa. Idan mazauni yayi koyi da matafiyi, shikenan matafiyi in ya sallame, mazauni sai ya tashi ya cikato. Wannan shine ƙarshen fasali akan abin da ya shafi hukunce-hukunce game da sallar matafiyi. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Na kuskure, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ya biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu, ya sanya albarka a cikin zuriyarmu, ya sanya albarka a cikin zuriyar masoyanmu da kuma 'ya'yan masoyanmu. Ubangiji Allah ka sa mu yi ta ganin farin ciki cikin 'ya'yanmu da zuriyarmu da iyalanmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa mamatanmu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Za mu aje karatun a nan sai wani lokaci na gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ara mana wata daman, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.